Masu sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin jin irin yadda aka samu nasarar hallaka wato kasuwar goma ɗan bindigar nan wanda ya jima yana addabar yankin Anka da kuma yankin jihar ta Zamfara, wato Kacalla Yalo. Halin da ake ciki, za ku ji irin yadda wato Kacalla Yalo da kuma wasu manya-manyan kwamandojinsa game da wasu tarin yaransa sun sheƙa har zuwa barzahu. Sannan kuma haka zalika dai za ku ƙara jin wasu irin nasarori da zakwakwaran sojojin ƙasar ta Najeriya suka dai samu a yankin jihar ta Katsina gurin kashe wasu 'yan bindiga da suka jima suna addabar al'umma a wannan yanki na jihar ta Zamfara, na jihar ta Katsina. Sannan kuma haka zalika dai za ku ƙara jin wani mummunar aika-aika da 'yan bindiga suka aikata a yankin jihar Kogi, inda zai suka sace gawar wani babban kwamanda daga cikin jami'an Road Safety wanda ya riga ma gidan gaskiya. A daidai lokacin da aka ɗauki gawar za a kai shi zuwa asalin mahaifarsa domin masa jana'iza, inda 'yan bindigan suka yi garkuwa da gawar da kuma mutanen da suke rakiyar gawar, inda suka buƙaci ba su kuɗin fansa sama da miliyan 400. Yasa dai masu sauraro muke so da ku gyara zama tsab domin jin cikakkun rahotanni da muke ɗauke da su a daidai wannan lokaci. Tamam masu sauraro, kafin mu kai ga kawo muku cikakkun rahotannin, idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan tasha ta mai suna Gido 24 TV, muna da buƙatar da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka. Ga dai cikakkun rahotannin. A halin da ake ciki dai, tuni dai kasuwar kuma dan bindiga wato Kacalla Yalo da kuma wasu kwamandojinsa suka sheka zuwa barzahu. To amma sai dai kuma maganganu sun kasu kashi biyu, inda wasu suka tabbatar da cewa ba jami'an tsaron ƙasar ta Najeriya bane suka samu nasarar kashe kasuwar kuma dan bindigan Kacalla Yalo, wato yaran hatsabibin ɗan bindigan nan ne, wato yaran Dogo Gide, marigayi Dogo Gide, su ne dai suka samu nasarar kashe kasuwar kuma ɗan bindigan Kacalla Yalo. Saboda kun riga da kusan cewa tun kafin a kashe Dogo Gide dama yana da tarin hatsabiban yara waɗanda suke yawan fitantunu, wanda kuma a halin da ake ciki a yanzu yaran Dogo Gide a yankin ƙauyen Abi sun samu nasarar kashe tarin Lakurawa da kuma ƙwato makamai. Sannan kuma a yanzu suka ƙara zuwa su ƙara kashe kasuwar goma ɗan bindiga Kacalla Yalo tare da sauran kwamandojinsa da kuma yaransa, wanda wasu suka fara zargin cewa to shin yaran Dogo Gide me suke nufi da wannan al'amari? Shin suna hakan ne domin sama wa al'umma sauƙi, suna yunƙurin tuba ne, ko kuma a'a suna hakan ne domin saboda kawai su ga sun ƙara wa kansu ƙarfi, saboda sun je sun kashe tarin Lakurawa fiye da yadda ba kwa zato? Masu sauraro, sun ƙwace tarin makamai, sun ƙona gidajensu, sannan kuma sun ƙara zuwa yankin jihar Zamfara sun je sun kashe kasuwar goma ɗan bindiga. Wasu majiyoyi sun tabbatar da mutuwar wani hatsabibin ɗan bindiga da ya jima yana addabar al'ummar yankin jihar ta Zamfara. An ce an kashe Kacalla Sani Yalo, ɗaya daga cikin fitattun shugabannin 'yan bindiga da suka jima suna addabar yankunan jihar ta Zamfara, lamarin da ya kawo ƙarshen tasirinsa a yankunan arewa maso yammacin ƙasar ta Najeriya. Sai dai ana samun saɓanin rahotanni kan yadda aka kashe shi, domin wasu na cewa mayaƙan wani shugaban 'yan bindiga ne suka hallaka shi, kamar yadda gidan jaridar Zagazola Makama ya kawo rahoton. Majiyoyi daga yankin sun ce an kashe Sani Yalo a ranar Juma'a 10 ga watan Yuli a kasuwar Ɗan Jibga da ke ƙaramar hukumar Anka. Rahotanni sun bayyana cewa wasu ɗauke da makamai da ake zargin mabiyan kasuwar gwamnati ɗan bindigan nan wato Dogo Gide ne sun yi masa kwanton ɓauna tare da kashe shi da rana tsaka, inda suka sheƙe shi har zuwa barzahu tare da sauran yaransa. Mazauna yankin sun ce wannan na nuna yadda rikicin cikin gida tsakanin ƙungiyoyin 'yan bindiga ke ƙara tsananta a yankin jihar ta Zamfara. Mazauna yankin sun nuna jin daɗin su matuƙa irin yadda rikicin cikin gida ke ƙara zafi a tsakanin 'yan bindigan, inda al'umma ke ci gaba da roƙon akan cewa gwara rikici ya ci gaba da ƙara tsananta a tsakanin 'yan bindigan su ci gaba da kashe junannakinsu, domin wasu jami'an tsaro ba sa iya ma samun tabbacin inda suke. To amma su kuma 'yan bindigan sun riga da sun san inda 'yan uwansu 'yan bindiga suke. Shi yasa idan rigima ta faro zaka ji ana yawan kashe manya-manyan kasurguman 'yan bindiga da kuma kashe kwamandojinsa. In ba kuma ta ba kwa kunyan ta'addanci ta 'yan haramun haka aka yi wa Abubakar, shi ma sojoji sun kasa samun nasarar kashe shi, wanda daga ƙarshe 'yan ta'adda ne 'yan wansa suka kashe shi. Sai dai kuma haka zalika dai, sai dai wasu majiyoyin tsaro sun ce an kashe Sani Yalo ne yayin wani sammame da jami'an tsaro suka gudanar a ƙaramar hukumar Anka. Majiyoyin sun ce dakarun tsaron sun gudanar da aikin tare da haɗin gwiwar 'yan sintirin Maiduguri domin murƙushe 'yan bindiga a yankin. Sun ƙara da cewa sammaman na daga cikin hararen da ake ci gaba da kaiwa maɓoyar 'yan bindiga domin kawar da manyan shugabanninsu. Har zuwa lokacin haɗa wannan rahoto, hukumomin tsaro dai har yanzu ba su tabbatar da cewa eh su ne suka kashe kasuwar kuma ɗan bindigan ba. Amma yayin da wasu al'ummar mazauna wannan yankunan ta ƙaramar hukumar Anka suke tabbatar da al'umma cewa Mayaƙa ne na 'yan bindiga su ne dai suka yi ajalin wato Kacalla Sani Yalo. An daɗe ana zargin Sani Yalo da jagorantar hare-hare da sace mutane domin neman maƙudan kuɗaɗe a matsayin kuɗin fansa, satar shanu da kuma tilasta dubban mutane barin gidajensu. A wani ɓangare kuma, an ce wasu ɗauke da makamai da ake zargin mabiyan Adamu Aliero ne sun kai sababbin hare-hare a wasu ƙauyukan ƙaramar hukumar Tsafe. Wato a halin da ake ciki fa, mabiyan kasuwar goma ɗan bindigan nan Ado Alero, wato Adamu Aliero, su ma a halin da ake ciki sun kai wasu munanan hare-hare kan ƙaramar hukumar sabbin hare-hare a wasu ƙauyukan ƙaramar hukumar Tsafe, wanda al'amarin da har yanzu yana ci gaba ne da ƙara ciwa al'umma tuwo a ƙwarya. Bari kuma mu koma can yankin jihar Kogi, inda dai ake zargin cewa 'yan bindiga sun yi awon gaba da gawar tsohon babban jami'in hukumar Road Safety, wato Augustine Oikwe, a jihar ta Kogi. Wasu masu garkuwa da mutane sun kai hari kan motar da ke ɗauke da gawar tsohon mataimakin kwamandan hukumar kiyaye hatsura ta ƙasa, wato FRSC ta Road Safety, wato Augustine Oikwe. Maharan sun sace gawar da kuma mutanen da ke rakiyarta zuwa garinsu na Otukpo da ke jihar ta Benue. Gidan jaridar Daily Trust, kamar yadda ta rawaito Gido 24 TV suka samu rahoton, ta ce lamarin ya faru ne da misalin ƙarfe 6 na yammacin ranar Alhamis da ta wuce a hanyar Ochadamu zuwa Ijele da ke ƙaramar hukumar Ofu a jihar ta Kogi. Marigayi jami'in ya rasu ne a Osogbo, babban birnin jihar Osun, bayan gajeruwar rashin lafiya. Rahotanni sun ce masu garkuwar da suka yi garkuwa da gawar tasa sun tuntuɓi iyalan marigayin tare da neman a biya kuɗin fansa kimanin naira miliyan 450 domin sakin mutanen da suke tsare da su da kuma gawar. Kwamandan hukumar Road Safety na jihar Kogi, Lawal Fage, ya tabbatar da faruwar lamarin, inda ya ce mutum tara ne aka yi garkuwa da su, ciki har da jami'an Road Safety biyu da ke cikin tawagar zuwa jana'izar. Sai dai ya bayyana cewa daga baya an gano gawar marigayin a yankin Ijole, inda aka mika ta ga iyalansa domin gudanar masa da jana'iza. Wato a taƙaice dai, bayan da suka yi awon gaba da motar gawar, sai suka fuskanci fa gawar kwata-kwata ba ta da wani amfani a wurinsu, sai suka jefar da gawar suka tsere da mutanen. Fage ya ce masu garkuwar sun yi amfani da wayar marigayin wajen kiran matarsa domin sanar da ita buƙatar kuɗin fansa. Rahotanni sun ce jami'an tsaro da suka hada da sojoji, 'yan sanda, mafarauta da masu sintiri sun bazama yankin domin ceto waɗanda aka yi garkuwa da su tare da kamo waɗanda suka kai wannan mummunan harin. Lamarin da ya janyo martani daga mutane da dama, inda suka nuna damuwa cewa har gawar mamaci bata tsira daga hararen 'yan bindiga ba a ƙasar ta Najeriya, inda suna ganin cewa wannan wani irin al'amari ne da ake ci gaba da ƙara tsintan kai a arewacin ƙasar ta Najeriya. Sannan kuma haka zalika dai, a babban birnin tarayyar ƙasar Abuja, a nan ma dai 'yan bindiga sun kai wasu mummunan farmaki, inda dai suka sace wani fasto da wasu mutane. Wasu da ake zargin 'yan bindiga ne sun kai hari a wani yanki da ke Mpape a Abuja, inda suka kashe wani jami'in tsaro tare da yin garkuwa da mutum uku, ciki har da wani fasto. Mpape na da tazarar 'yan mintuna kaɗan daga unguwar Maitama da ke Abuja, sannan tana kusa da sansanin sojoji a cikin babban birnin ƙasar na Abuja. Rahoton Daily Trust ya nuna cewa maharan sun isa yankin ne 'yan mintuna kafin ƙarfe 11 na dare, inda suka farmaki wani sabon layi da ake kira Yellow House, suna ƙoƙarin kai hari kan wani gida. Wata majiya ta bayyana cewa maharan ba su samu nasarar shiga gidan ba bayan jami'an 'yan sanda da aka sanar da aukuwar lamarin suka isa gurin akan lokaci. Ta ce nan take aka fara musayar wuta tsakanin jami'an tsaro da maharan, lamarin da ya tilasta musu janyewa daga yankin. Majiyar ta ƙara da cewa yayin da maharan ke tserewa daga wurin, sun ci karo da wani fasto da ke komawa gidansa, inda suka yi garkuwa da shi. Sun yi nasarar sace fasto, sun yi garkuwa da wasu mazauna yankin biyu da suka tarar a hanya yayin da suke tserewa, kamar yadda majiyar ta tabbatar. An kuma gano motar faston da aka sace a bakin wata hanya da ke cikin unguwar bayan jami'an tsaro sun bi sawunta. Rahotanni sun kuma bayyana cewa wani mazaunin yankin ya samu rauni bayan maharan sun harbe shi a kafa yayin harin. Daga bisani jami'an 'yan sanda sun kai shi asibiti domin samun kulawar likitoci. Haka zalika, an kuma ji ƙarar harbe-harbe a sassan yankin har zuwa kusan ƙarfe 2 na dare. Ƙoƙarin jin ta bakin kakakin rundunar 'yan sandan babban birnin tarayyar ƙasar Abuja, wato SP Josephine Adeh, bai yi nasara ba domin bata amsa kiran waya ko saƙon wasu da aka aika mata ba a lokacin haɗo muku wannan rahoto.
Sannan kuma haka zalika dai, a halin da ake ciki dai, jami'an rundunar 'yan sandan jihar Ogun sun samu nasarar hallaka mutane biyu daga cikin mutanen da ake zargin cewa 'yan bindiga ne waɗanda ake zargin sun yi garkuwa da Yariman Okun Owa a ƙaramar hukumar Odogbolu. An yi garkuwa da Yarima wanda ake kiransa da Prince Idris Adesulu ko Oshu a gidansa da ke kan titin Ogbe a ranar 30 ga watan Yunin shekara ta 2026 da kusan misalin ƙarfe 7:30 na dare. Gidan jaridar Daily Trust ta rahoto cewa shaidu sun bayyana cewa 'yan bindigan sun yi wa gidansa kwanton ɓauna suka buɗe wuta, duk da cewa 'yan uwan Yariman sun samu damar gudu sun kama shi da ƙarfi. Bayan an sami labarin, kwamishinan 'yan sanda na jihar CP Bode Ojajuni ya ba da umarni nan take a tura rundunar yaƙi da garkuwa da mutane tare da sauran dakarun tsaro wajen. An tura su ne domin ƙwato Yariman cikin aminci da kuma kama waɗanda suka aikata laifin, kamar yadda jami'in hulɗa da jama'a na 'yan sanda DSP Oluseyi Babaseyi ya sanar a wata sanarwa a ranar Alhamis. Rahoton da DSP Babaseyi ya fitar ya tabbatar da cewa an saki Yariman ba tare da an cutar da shi ba a ranar 3 ga watan Yulin shekara ta 2026. Bayan an dawo da Yariman, jami'an 'yan sandan ba su tsaya sanyi ba, sun ci gaba da ƙoƙarin kama waɗanda suka yi garkuwa da shi. Ta hanyar bayanai masu inganci, jami'an suka ɗura yankin Agwaro Imodi, inda suka gano mashigar masu garkuwa a wani waje. Lokacin da 'yan bindigan suka ga jami'an tsaro suka fara harbi, amma jami'an suka mayar musu da martani da ƙarfi wanda ya kai ga hallaka mutane biyu daga cikin 'yan bindigan da ake zargi tare kuma da raunata wasu.